ajo?
To shi dambe yana da ƙoƙarin mutum. Bai yiwuwa don ka zanna tare da ni baka san dambe, ko kuma kai dambe gobe ba za ka yi ba, kaga ai ba amfanin zaman ɗin. So wanda ya zo kuma yau da gobe yana yi abin nan, ai in ka kula da yar mage, ba komai ya sa muke saurin sa mai ajo ba saboda ƙoƙarinsa, kuma duk lokacin da muka neme shi ya zo ya dambe Maraba zai zo. Saboda haka ai ƙoƙarin mutum ne. Ko ba gaskiya ba ne ba? Yanzu kaga kamar su Auta na Aisha, dole ne ya kamata mu kyautata musu saboda menene? Duk mutumin da duk rana sai dai in ba za a yi dambe ba zai cire rigan shi. Ko ba ka ba? Kuma da kowa yana iya dambe, to wannan ya kamata ka taimaka mai ya zama wani abu. Ko ba gaskiya ba ne ba? Duk mutumin da zai gwada kishi kuma yana gwada kishin yana tare da kai, ka kyautata mai. Saboda kyautatawa a rayuwa yana da kyau, ko da ya tafi ya barka, wata rana zai tuna cewa a kai wani fa yana kyautata min. To shine kawai jin daɗin rayuwa.
Ɓanɓarewa, bara mu ɗan taɓo wani ɗan bayani kaɗan wanda yawanci masu kallo suna so in duk sanda aka samu dama irin wannan tattaunawa da ku a kawo muku irin wannan ƙorafi. Domin kila kawo muku irin wannan ƙorafi zai sa ƙila ku haɗu ku magance abin ko kuma ku bunƙasar da abin. Da yawa ana kallon yanzu damben nan, ko in ce 'yan damben nan ɓangarorin nan uku, kudu, arewa, gurmaɗa, abin yana ɗauko ƙaranci. 'Yan damben za ga 'yan tashen kaɗan ne, kuma kowane mai gidan dambe ɗan tashe yake so ya ga ya samu a gidansa. Kuma ana ganin akwai 'yan dambe a ƙauyuka wanda yake 'yan damben da za a ce za a ɗauko su a zo da su gari su yi dambe irin na birni, za ga za su fi wasu gwanayen ma yin damben, ƙila za a fi son su saboda shi kansa gwanin ne, ai tare shi aka ya zama gwani. Me yasa ba ku ɗauko ku je ku lalubo kamar yanda 'yan ƙwallon ƙafa, 'yan kokawa suke zuwa su bi ƙauyuka su lalubo zarata? Ku me yasa ba ku yin irin haka, sai dai sai kun jira an zo muku?
Rashin kyautatawa ne. Rashin kyautatawa ne. Muna da son kanmu. Muna da son kanmu mu masu gidajen dambe. Za ga ɗan wasa yana ƙauye. Yanzu zan yi misali ai akan Songom. Ko da na ɗauko Songom na ɗauki ₦500,000 na bashi. Akwai abokaina, abokan sana'a na wanda suka ringa fitowa suna zagi, yaushe ma ya kai wanda za a bashi 500,000. Kuma ba haka ba ne ba. Duk mutumin da zai kawo maka 'yan kallo, to ka ɗaga shi shi ma ya zama wani abu. Kaman misali su Ali Kanin Bello, muna sa musu 500,000. Akwai wanda cikin 'yan kallon ma zai iya ɗaukan naira miliyan 1. Kaga a cikin ɗan kallo wani ma ya ga damben Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo ya burge su, ya ce ya sa naira 600,000. Wanda ya sa muku naira 600,000 gobe yana iya sa muku naira miliyan 1. Amma saboda son kai aka ma hana su zuwa damben. Saboda kar su abin nan. Kuma wannan harkar muna yi ne saboda 'yan kallo. Yau ɗan kallo zai zo gidanka ya ɗauki kuɗi ya sa ma ɗan dambe. Amma abokinka mai gidan dambe zai hana ɗan damben ya zo gidanka saboda yana ganin in ka zo za ka ƙaru. Bai san cewa ko bai zo ba kana iya yin wasanka. So wannan abubuwa da ka gani duka ire-iren wannan abubuwan ne wanda mu muke ɗaukar wuka muna bugawa cikinmu, muna bakin ciki wa junanmu, sannan su ma 'yan wasan ba mu son ci gabansu. Yanzu yau in na ɗauki naira 500,000 na sa ma ɗan dambe, za a ce ai wannan ai damben shi bai kai na 500,000 ba. Idan ka sa mai 500,000, ai gara ka rarraba kuɗin nan ka sa wa sauran ka ba da a kowa da ɗaukakan da Allah ya mai. Lokacin da Horo ya tashi da shi da Shagon Mada, kowa ya sani dambensa kawai yake burge mutane a Najeriya. Aka dawo aka zo aka yi damben su Jafaru Kura, su Kasumu Mai Kasa, su waye waye waye, kowa da lokacin shi. Idan Allah ya ɗaga mutum to ka ɗaga shi. Ba kauye ya fito ba, dukkanmu daga ƙauye muka fito. Dukkanmu nan da ka gani daga ƙauye muka fito. In Allah ya ɗaga mutum ka ɗaga shi. Ko ba gaskiya ba ne?
Wai kamar mutane suna kallon irin waɗannan kuɗaɗe da ake sa, wasu suna kallon a'a shi wannan wasa idan daga fitowar ɗan dambe ƙila bai daɗe bai zama ma ya goge ba aka fara buɗe masa da ido da kuɗi, to nan gaba ma zai zama wasan ya zama babu daraja.
Ai duk ɗan wasa in ba a sa mai kuɗi bai ci gaba. Yanzu ko su 'yan ƙwallon me yasa suke yin abin nan? Ɗan ƙwallo ne za ka gani yana ƙwallon shi, za a saye shi da tsada. In ba a saye ka da tsada ba, ko mace ka aura baka saye ta da tsada ba, ba za ka ga darajanta ba. Abin da yasa muke cire kuɗi mu ba yaran nan su samu su taimaki iyayensu, su sayi kaya su sa a jikinsu. Shi yasa duk ɗan wasan da za ka gani ya zo nan garin, kayan da zai sa daban ne. Ko ba gaskiya ba ne ba? Ni ina takaicin yau ina takaicin ɗan dambe ya je ya wasa. Misali ka je ka sama ɗan dambe naira 100,000. Ya je ya buga wasan, nawa zai tashi da shi? Nawa za a ba makaɗa? At least in yayi ba in ma ya kisa ya tashi da naira 45,000 ko 50,000. Nawa ya ba malaman shi? Nawa ya ba iyayen shi? Damben nawa ya zai kwata kwata fa shi ya tashi a zero kenan in dai damben naira 100,000 ne. Amma ka sa mai kuɗi mai yawa, kai ma ka ƙaru, sannan kuma ka ɗaga martaban shi. Ko ba gaskiya ba ne? Sannan kuma ɗaga martaban dambe mutane da yawa ba su gane ba.
Duk ɗan damben da ke Najeriya in ya zo Maraba, sunan shi yana ɗaguwa sosai. Saboda in ana sa maka damben ₦50,000 a wani wuri, za mu iya sa maka damben 200,000, 300, 500. Saboda menene? Za a ga kamar damben ka bai kai haka ba, amma kuma lokacin da aka sa maka wannan kuɗin, za ka yi hazaka don ka ga kayi wannan damben, saboda kana ganin kuɗin da aka sa maka. Ko ba gaskiya ba ne? Kuma sannan su ɗan kallo damuwan shi ya san cewa lallai in aka sa kuɗi masu yawa za a mai damben da yake so.
Yawanci ɓamɓarewa akwai ƙwallon ƙafa, in ka duba ƙwallon ƙafa, in ka duba kokowa, za ka ga club club ne. Eh, kun taɓa tunani, ko in ce personal kai kanka ɓamɓarewa, ka taɓa tunanin bara ka je ƙauye cikin inda aka san, misali bari an baka misali irin su jihar Kebbi, nan aka san cewa kamar damben nan sun ɗauke ta kamar gado, irin su Haɗeja wanda su ma damben nan sun ɗauke ta gado, wanda zaka kakan kaka ma yayi dambe. Kun taɓa tunanin bara ku je irin waɗannan wuraren ku lalubo 'yan wasa ƙanana ku horar da su su zama 'yan kulab ɗinku? Misali a ce kowane dambe, gidan dambe ga 'yan kulab ɗinsa.
A ai na gaya maka wannan ba zai yiwu ba. Don ka je ka lalubo su a wani wuri, ka zo ka tara yara a gidanka, ka ɗauko daga Jos, ka ɗauko daga Sokoto, ka ɗauko daga Kano, ka ɗauko daga Jigawa, ka ɗauko daga ina ne, ka zo ka tara su, kana tare da su, saboda kana ganin cewa ɗan dambe ya saba da kai, ka daina kyautata mai. Dole ya bar inda kake, tunda ba sayan shi kai ba kuma ba aihuwan shi kai ba. Ko ba gaskiya ba ne ba? Shi dai rayuwa abin da ake so, tunda wannan harka al'ada ne, ya zamanto cewa dai muna kyautatawa. Muna kyautatawa, kuma kyautatawan nan ba wai za mu fito ne a baki ka ce kai kana kyautatawa wani ba, kai kana kyautata ma waye ba. Ni duk abin da zai yi ma dan wasa, in dai dan wasa ne, in ma walau ka cuce ni, walau menene, ni dai fata na abin da nake roko karin cuce ka. Yanzu ai mutane da yawa suna tambaya na ya aka yi Alhassan ya samu mota, ya aka yi abin. Mu zaman mu da Alhassan, alhamdulillahi, Alhassan ya samu abin da tun da yake a rayuwar shi bai taba samu ba. Bayan mun bashi mota, kaga ban fito na yi magana cewa ai Alhassan ya yi zama an bashi mota ba. An bashi mota wanda duk duniya ta gani, amma ni ban fito na mai wannan magana ba, ban fito kuma na gaya wa jama'a gashi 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 ba. Sannan kuma duka yaran da suke tare da shi babu wanda bai karu ba, daga wanda zai saya ma iyayen shi janareto sai wanda kuma zai kyautata ma iyayen shi. Amma kaga a yanzu ai akwai wanda suka fito ma suna cewa su suna bi na kuɗi, cewa sun yi jinga da su suna bi na kuɗi. Ni babu wani ɗan damben da a Najeriya zai fito ya ce ni mai alƙawari da shi a harkar rayuwa ni ban bashi kuɗin shi ba. Ƙarya ne, ba a haife shi ba wallahi. Saboda ni kullum fata na in ga na kyautata wa mutum, saboda na san cewa duk yanda kake kana zama a wani wuri, wata rana zaka zo inda nake. Sannan zaman da muka yi da Alhassan nan wurin, kai da idonka ka tashi ka gani ya je ya kyautata ma ma'aifiyar shi, wanda kuma a rayuwa babu wanda tafi uwa a duniya. Mun tafi har gidan iyayen shi har sau biyu, kuma ya je ya kyautata musu. To kaga duk wani abin da zai samu a duniya babu abin da ya fi wannan kyautata wa iyayen shi da sauransu, kuma ya yi zumunci, kuma ya zumunci da ƴan uwan shi, kuma duk ƴan uwan shi a gani da muka je garin kaga mutane sama da mutum 100 zuwa 200 suna ce mai Allah ya mai albarka, Allah ya mai albarka. To wannan albarkan da ake sawa dan wasa shi zai sa yanzu a duniya ina ne ba a sa Alhassan ba. Amma yaushe kana dambe a ce iyayenka za su kira ka suna son 10,000, 5,000, babu. Kai kullum a babu. Idan ka samu kuɗin, illa iyaka ka kashe su a wani hanya da bai kamata ba. Wannan ba tarbiyya ba ne na al'adarmu na Hausa, ba tarbiyya ba ne na addininmu. Saboda haka dan wasa ko daga ina yake, idan ya zo hannunmu, mu za mu iya abin da za mu yi don mu kyautata mai.
Ɓamɓarewa, ban so in kawo maganar waɗannan yara da kace sun yi magana akan suna bin ka kuɗi ba, amma tunda ka kawo magana ɗin, bari in ɗan taɓo magana kaɗan. Wannan yara an ji su kusan za mu iya cewa sun zauna a nan kuma sun yi wasa a nan kusan lokaci mai tsayi, suna dambe a nan kusan watanni da dama sun yi a nan suna dambe. To amma sai aka katsam kun ƙara jinga da su na ₦600,000 aka ce ko? Wanda aka ce ka ɗauki ₦500,000 ka ba su, saura 50,000 50. To kuma daga baya katsam sai aka ga an neme su a rasa, aka ga sun fito suna bidiyo cewa a'a, ai yanzu ma su suke bin ka bashi, suna bin ka bashi ₦1 miliyan. Baka ba su ba, yanzu saura 500,000 suke bin ka. Wato a cikin wannan bashi ka ba su 500,000 kenan, sun karɓi 500,000 ta wayo, yanzu saura 500,000 kake bin su.
To.
To za mu iya cewa ɓamɓarewa shi wannan bashi ya aka yi zama bashi ya shiga tsakaninka da su har ₦1 miliyan har ya zama kuma yanzu sun karɓi 500,000, saura 500,000?
To wallahi bari in gaya maka wani abu ɗaya. A duk duniyan dambe babu wani ɗan damben da isa ya ce ni ɗin nan ni in bi shi bashi. Yau akalla 'yan damben da nake wanda na ba kuɗi ba zo ba suna da yawa, amma kaga ban taɓa fitowa na yi magana ba. Kaga kamar Mai Takwasara, duk darajar shi da Allah ya mai, ya kira ni ya ce yana son zuwa nan wurin, tura mai kuɗi, na tura mai ₦70,000, kaga bai zo ba. Na taɓa faɗa maka? Shi Bagon Ramadan ya kira ni yana Sokoto, an mai ajo zai zo, Tura mai 50,000 na tura mai. Akwai su mai sallah, su waye waye, yara da yawa wanda suka kira ni wanda na tura musu kuɗi. Amma ni asarar rayuwa na ne don ina bin ka kuɗi ba zan ce ina bin ka kuɗi ba, saboda na san wata rana zaka zo kai zaman da yafi na wannan kuɗin. Wa billahi lazi da ai kullun da Jiniyo, duk Najeriya babu wata ƙungiyar da za ta iya, sai dai ma su yi jinga da ƙungiya su anshi kuɗin ta ma ba su tsaya ba, saboda duk cikin su babu wanda zai zanna da kai ko yi sati guda bai kama ka complain abin da ya fi ƙarfin abin da zaka bashi ba. Amma menene, tunda dai mutane ne wanda suke kawo yan kallo, zaka zanna da su a haka, saboda menene, tunda ana son su. Amma wallahi babu dan damban da isa ya ce shi yana bina kuɗi ga inda muka yi alkawari da shi. Idan sun ce suna bina kuɗi, su faɗi inda muka yi alkawari da su. Sannan asali ma sun karɓi kuɗin ƙungiyar Katsina, Aminu Nassa, wanda kai an turo musu 'yan sanda har sun zo sun kama shi, Jiniyo a guje ya fita, wanda ka san ni na biya wannan kuɗin. Akwai ɗan sanda da aka turo daga Katsina, ka san ni na biya wannan kuɗin, saboda lokacin suna gidana. Kuma ni duk wani ƙungiya daga gani dan dambe ya zo nan wurin ya ce yana binta kuɗi, zan biya shi kuɗi shi, saboda bana son abin magana, saboda muna zaman lafiya tare da kowa, bana son abin da zai haɗa ni da kowa. Sannan kaman a yi misali, kamar shi a yi kullum, ko da ya zo nan wurin yana dambe shi ya zo ya samu matsala, Alhassan zai yi ribas da mota ya mai rauni a kafa. Ka san dai ɗakin hotel ɗin da yake, abin da ake biya mai naira 8,000 takwas kowane rana. Ga kuɗin abincin shi, kuma duk sati ban bashi kuɗi bayan bashi naira 50,000. Ban bashi ba, ƙarancin ma ban bashi kuɗi ban bashi naira 30,000. Amma kaga abin da ya fito yana faɗa. To amma wannan duk ba komai ba ne ba, mun san cewa akwai masu zuga su, masu gaya musu wani abu. Amma abin da muke so mutum ya ci gaba da lissafawa, shin da inda na zanna ina na ƙaru, ina ne ban ƙaru ba. Wata rana duk wannan mu ba ban ɗauke shi wani abu ba.
Ɓamɓarewa.
Amma duk cikin su babu wanda isa ya ce wai ga inda muka yi alkawari da shi yana bi na kuɗi, wallahi babu shi.
Ɓamɓarewa, za mu iya cewa kenan ƙungiyar ku ta masu gidajen dambe ta zama ƙungiyar shan shayi. Zaman da kuka yi a jihar Kaduna kun yi mitin cewa idan ɗan dambe ya zama ya yi maka irin haka, za ka kai ƙara a kai a karɓo ma 'yancinka, a zo dole yaro ya zo maka dambe ko kuma ya zo ya biya ka kuɗinka. To kenan mun ga wannan doka kwata-kwata taku ba ta aiki kwata-kwata, kamar ma babu ƙungiya.
A'a.
To za mu iya cewa kenan ƙungiyar ma ta rushe kenan, babu ita?
A'a, ƙungiya tana nan.
To.
Eh, dai kuma akwai son kai. Amma yanzu akwai hanyoyi da muke bi. Ko ba ka ba ne ba? Ai duk duniya duk tana kallo abubuwan da yaran nan suke yi. Amma akwai hanyoyi da muke bi, ai ba wai an bari ba ne ba. Wannan 500,000 in na ga dama zan yi kyauta in ba ɗan wasa ɗaya cikin su. Wannan ra'ayina ne, amma akwai hanyoyi da muke bi, kuma in ma sha Allahu wannan kuɗin za su fito. In kuma ma ba su fito ba, akwai mataki da za mu ɗauka, saboda ai babu wanda ya fi ƙarfin kowa, kuma ba wanda ya fi ƙarfin hukuma.
A ƙungiyance za ku ɗau matakin ko kuma kai individual za ka ɗau matakin?
A'a.
Wato kai kaɗai kenan.
A'a, to ai barka ji mana, a kungiyance ake bi. Idan ka bi abu a kungiyance bai ta yi ba, kai za ka yi yin kanka. Ko ba gaskiya ba ne ba? Za ka yi kanka. A cikin matsala, cikin mutunci zan iya maka alherin da ya kai miliyan 1, miliyan 2. Amma in ka ce wai ta rashin kunya ne, babu ta inda ba zan anshi kuɗi na ba, saboda na kai tunda yau kaga shekara 27 a cikin su ma wanda suke damben nan akwai wanda yin kungiyan dambe na ya girme shi. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Haka.
Saboda haka ba wai wani abu ba ne, dukkan su yaran mu ne, mun ɗauke su yaran mu ne, amma da su lissafa cewa zaman da suka yi da mu sun karu ko ba su karu ba.
Haka yake.
Saboda haka muna musu fata alheri, kuma muna yi wa kowa fatan alheri. Su ma su suna da supporter. Mu idan za mu fito mu yi magana, akwai wanda zai fassara maganar mu da wani abu daban, akwai wanda kuma zai iya yana da hankali zai gane cewa lalle ba su yi adalci ba, ko kuma wanda zai ce a sun yi adalci. Saboda haka ni na imani da Allah, ba wai abin nan ba. Tun Najeriya babu wannan nan da zan yi alkawari da shi. Duk yadda zan yi ma in yi kurɗa kurɗa ko ban da kuɗin nan zan ranta in biya shi. Saboda ai a rayuwa da ka gani nan, wannan duk mutumin da zai tube a zuwa da ke shi ba abin da zaka mai wasa ba ne da hakkin shi.
Haka ne. Ɓamɓarewa, abu na ƙarshe shine wannan batu na 'yan dambe wanda za a ga ɗan dambe ya karɓi kuɗi a nan, ba duka ne suke yin haka ba 'yan damben. Wani in ya karɓi kuɗinka zai tsaya maka wasanka har na adadin kuɗinka. Wannan batu za mu iya cewa kusan shine batun da ya fi ci muku tuwo a ƙwarya ko ƙungiyoyin dambe. Yanzu akwai ranar da za a ce an magance wannan matsalan gaba ɗaya?
Ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Yawwa, abin da yasa ba zai yiwu ba, yau idan ɗan dambe zai karɓi kuɗi na ya je Kano, to ƙungiyar Kano za ta ce a kawai ya zanna. Idan ɗan dambe zai karɓi kuɗi na ya je Sokoto, ƙungiyar Sokoto zai ce a ya zanna. Idan ɗan dambe zai karɓi kuɗi na ya je Katsina, kawai shi a daidai. Haka su ma idan za a karɓi kuɗin su a zo wurina, ni ma zan yi ƙoƙari su zanna. Kaga duk muna da son kai.
To kaga abin naku ya zama tufka ake ana warwarewa.
Yawwa, to saboda haka ba wannan ba wani abu ba ne. Dama dambe ta gaji wannan. Kowa kuma da kuɗin shi yake harka.
So mu ci gaba da tafiya a haka.
Babu ranar da za a gyara ke.
A babu. Babu ranar da za a gyara, saboda ai ba a yi niyan gyarawa ba, kuma a hakan shine ci gaban ma 'yan damben. Wannan ya cuci wannan ya yi gaba, wannan ya cuci wannan, amma dai mun san cewa shi dai duk wata cuta tana da lokaci, saboda abin da yake faruwa shine wanda ba za ka wanda 'yan dambe ba za su gane ba. Haka kamar mu da muka daɗe muna harkar nan. Kaga Sanin gidan ɗan Kande ya yi dambe a gidana. Horo ya yi dambe a gidana. Sani Bagon ɗan Ali ya yi dambe gidana. Na Dutsen Mari ya yi dambe gidana. Safiyanu Zaki ya yi dambe gidana. Gaba da Maye su Taye da ka gani, Taye na Jafaru Kura sun yi dambe gidana. To duka wa'annan ba mu yi wannan abubuwan da su ba. Idan sun karɓi kuɗin kan sati 2 ne, in wata ɗaya ne, dole su saya su maka wannan. Amma da best duk ran da ka ga ɗan dambe ya waye gari ya karɓi kuɗin wannan ƙungiya ba zai saya ya cika mata alkawari ba. To ka tabbata damben shi kwata-kwata in yayi ainan ya kai shekara 1 zuwa 2 ya tafi. Saboda zai dawo inda majority yake, zai dawo yana guje-guje saboda duk gaba ɗaya ya cuce su. Zai koma dambe inda ma ba a haska shi, ba a ma san waye ba ne shi.
Haka ne.
To kaga tafiya ta tayi. Sannan wannan harka ne na ƙarfi ɗan wasa yake yi. Tunda ka san harkar nan na ƙarfi ne kwata-kwata ba, in ka daɗe kana harkan ƙarfi, in ka daɗe shekara 2, 3, 4. Kuma idan ka kyautata min yau, ko da baka damben nan, in ka zo zan iya taimaka maka. In baka man ba da kai da ɗaya da babu duk ɗaya ne.
Haka ne.
Sannan kuma matasa suna tasowa. Ko ba gaskiya ba ne ba? Sannan har mu ma ƙungiyoyin da muke damben komai yana da adadi. Muna da manya-manyan kungiyoyi kamar su Sokoto, su Ijiroka, su waye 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 Lagos, su waye a shiga ciyawa, su waye waye jihar Kano, su waye waye ai har nan Abuja, su Bob Diga, ina su Junaidu. To da best duk wani abu in dai baka tuna su waye suka fara wannan abun har suka zo suka bari, kai kawai damuwanka rayuwa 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 kawai, kai ya za ka yi kaza kaza, kaga ba za ka kai labari ba. To haka shi ma dan wasan gani yake zai cuci wannan yayi nan, in ya cuci wannan ya je can ya tsira, in ya cuci wannan. Yanzu a ƙungiyar ma akwai wanda za a ɗauka maka zai dan dambe zai cuce kanka, kira shi a waya ba zai ɗauka. Saboda ya riga ya san cewa ai shi fa abin da yake so ya zo, dan damben da zai kama yan kallo ya zo. Saboda haka ba zai ɗauke ni wayanka ba, balantana ma ka kama complain, ko kuma ka kama complain zai ce maka gobe jibi, gobe jibi.
To kana ganin ko wata ran ba za a nemi wannan damben a rasa ba gaba ɗaya, duba da yanda ku kan kuɗin al'amarin ku gaba ɗaya komai a taɓarɓare?
A haka za a ci gaba da yi. A haka za a ci gaba da yi. In kowa lokacin da Allah ya kawo zai bari, zai bari. Mu yanzu ma muka shirya za mu yi. Kuma za mu yi da wanda suke tare da mu, za mu yi da kuma wanda suke ganin lallai muna kyautata musu. Kai da kake ganin ba mu kyautata maka wurare da yawa, ko ba gaskiya ba ne ba? Amma dai ka tabbatar cewa duk wani wallahi Aliyu, ba wai maganan fariya ba. Duk wani ɗan damben da in dai hakkina ne ya ci ba da yadda na ba, wallahi tallahi sai ya biya ni. Ba ma sai an mutu ba wallahi. Ba sai an je ko ina ba. Wallahi sai ya biya ni. Saboda na san hakkina ne, amma in dai girma da arziki ne abin da ka tambaye ni, zan iya maka abin da baka zato ma. Amma in dai ka ce wai kai da wayonka ne ko kai da iliminka ne ka ci kuɗi na, wa billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka biya ni. Yawa.
To Ɓanɓarewa, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.